Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da S ɗan mama mai tashar DM Hausa TV. Idan ba ku manta ba, a jiya mun tattauna matsatsalu ɓangaren rashin tsaro, wanda har gobe wannan matsatsalu su ne suke damun mu. Amma tambaya a nan shine, me yasa wannan matsatsalu suke damun mu? Shin matsala ta ce ko matsalar ka ce ko matsalar ki ce ko matsalar su ce? Matsala ce tamu gabaki ɗaya wanda ya kamata a ce mu tsaya mu nutsu domin mu magance ta. Tabbas mun san da cewa akwai fa ƙishin ƙishin na rainin wayo mai tattare da raina hankali game da 'yan siyasar mu, shugabanninmu kenan. Duba da cewa akwai hanyoyi daban-daban wanda za a iya magance matsalar rashin tsaro, amma matsalar ta rashin tsaron ta ƙi magantuwa. Me yasa haka yake faruwa? Ku biyo mu domin jin abin da yake faruwa. Idan ba ku manta ba, akwai abubuwa daban-daban wanda suke faruwa na matsalar rashin tsaro. Tabbas 'yan siyasar mu sun daɗe suna raina mana hankali, kuma 'yan siyasar mu sun daɗe suna raina mana wayo, kuma 'yan siyasar mu sun maida mu ba mu san me muke ba. A taƙaice 'yan siyasar mu sun maida mu cewa wani saniyar ware, kuma kamar yadda wasu manya-manyan 'yan siyasa suke faɗa, talakawa kamar kaji ne, sai ka watsa musu hatsi za ka samu wanda za ka kama. Tabbas mun nuna cewa mu haka muke. Me yasa ba za mu yi musu tawaye ba? Me yasa ba za mu nuna musu cewa mun fi su wayewa ba? Me yasa ba za mu nuna musu cewa ba an sha mu mun warke? Me yasa ba za mu nuna musu cewa fa tar muke kallon su ba? Har gobe akwai wasu daƙiƙai, dabbobi, wawaye, butulai, jakuna waɗanda ba san kishin kansu ba. Idan da a ce ka san kishin kanka ko kin san kishin kanki, babu ta yanda za a yi a ce ka ƙara zaɓar gwamnatin da ka san tana azabtar da ɗan uwanka, ko da a ce bata azabtar da kai ba. Ka sani cewa wannan azaba da muke sha azaba ce na cewa fa idan yau ta same ka, ka sani cewa gobe waninka, idan kuma gobe waninka, to ka sani cewa yau kai ne a ciki. Me yasa ba za mu tsaya mu yi tunani ba? Idan ba ku manta ba, matsatsalun fa suna ta faruwa musamman ma a cikin jihohin arewacin Najeriya. Me yasa ba sa faruwa a kudancin Najeriya? Shin 'yan kudancin Najeriya ba su da tattalin arziki ne? Iya mu kaɗai ne muke da tattalin arziki? Tambaya ce a nan wanda ya kamata a ce mu tsaya mu magance ta ta kanmu. Sannan tambaya ta gaba, idan ba ku manta ba, abubuwa daban-daban suna faruwa a cikin arewacin Najeriya, musamman ma gaba da shugabanninmu. Shugabanninmu su ne mana abubuwan da ya kamata a ce mu tsaya mu nutsu domin mu magance matsalar. Kamar misali, idan muka ɗauko matsalar rashin tsaro, matsala ta rashin tsaro matsala ce wacce ya kamata a ce mu da kanmu mu tsaya mu yi tunani, ya za mu magance ta, kuma ta wace hanya ya kamata mu magance ta? Tambaya ta farko a nan shine, shin su 'yan kidnapping, ma'ana masu garkuwa da mutane da suke sace mutane kuma suke kira da layin waya, shin layin wayar special company yake musu ko me? Ma'ana number waya, ko da a ce an yi tracking an bincika NIN number, ba za a samu suna da location na mutane da suka yi rijistar layin ba? Ta ya za a yi hakan? Idan ku haka ne, to tabbas gwamnati tana da kyakkyawar gudunmawa, tana ba da gudunmawa 100% wajen ɗaure gindi na Boko Haram, ko kuma mu ce na garkuwa da mutane. Idan kuwa ba haka ba ne, to me yasa masu garkuwa da mutane suke fitowa shafukan sada zumunta kamar irin su TikTok, Facebook, YouTube da dai sauransu, suke wallafa bidiyoyinsu kamar yadda kowa yake wallafawa, kuma suke buɗe shafukan sada zumunta? Me yasa wannan ba za a iya bibiyar su a je a kama su ba? Shin fuskokinsu ne ba sa fitowa? Ko kuwa muryarsu ce ba ta fitowa? Ko kuwa location ɗinsu ake kasa bibiya? Me yasa hakan yake faruwa? Tambaya ce a nan. Idan har akwai hanyar da za a bi a kama su, to fa tabbas 'yan siyasar mu sun daɗe suna raina mana wayo. Sannan abu na gaba, idan ba ku manta ba, kamar idan muka yi amfani da location, a yanzu da a ce a matsayinka na special mai kwanciyar hankali da zaman lafiya da walwala da jin daɗi, idan da a ce za ka ɗauki shekara 40 baka zagi wani ɗan siyasa ba, kuma ba ma a faɗa da kai ba gabaki ɗaya tsawon shekara 40. A yanzu idan da a ce za ka kuskura ka ɗauki wayarka ko kuma ka fito shafukan sada zumunta ka ɗan yi ɗan gajeren rubutu ko kuma ka ɗan yi ɗan gajeren bayani na cewa ka kama sunan wani ɗan siyasa ka zage shi, wani babban ɗan siyasa, shin ɗan majalisa ne ko kuwa minista ne ko kuwa gwamna ne ko kuwa shugaban ƙasa ne ko kuwa waninsu ne, wani dai jijjige babba a Najeriya, ka kama shi ka kama sunansa ka zage shi, ko kuma ka kafe hotonsa ko bidiyonsa ka zage shi, wallahi ka sani cewa 24 hours ya yi yawa an kama ka. Domin an yi hakan mun gani, ba sai mun tsaya muna tone-tone ba, abin da ya wuce ba sai an dawo da shi ba. Shin idan ku har za su iya wannan, su kama mutum Ta ɓangaren ya yi posting ko ya yi wani abu ko ya yi zagi ko ya kira waya ya zagi wani, za a iya bibiyar diddiginsa a kama shi. To me yasa ba za a iya kama masu garkuwa da mutane ba? Tabbas 'yan siyasar mu kun daɗe kuna latsa mu, kuma mu kanmu talakawa fa da namu laifin, laifinmu kuma ya fi na kowa yawa, domin har gobe mun sani, kun sani, sun sani cewa suna ɗaukar mu mu ba komai ba ne, mu kuma muna ɗaukar su cewa su wasu ne. A gabanka ka ji labarin cewa an sace babar wani, ka ji labarin cewa an sace ‘yar wani, ka ji labarin an sace baban wani, ka ji labarin an sace baban wani, baban wance, ka ji labari an sace yayan wani, yayan wance, ka ji labarin an ɗauke dangin wani, dangin wance. Amma kai kuma da kai ka fi kowa hankali, sai ka ce wannan gwamnatin ita za ka ƙara zaɓa. Duk da dai mun san da cewa akwai matsalolin da suke faruwa na cewa bai zama lallai a ce gwamnatin ta san da wannan abun ba, amma a yanzu mun san da cewa ta sani. Domin babu ta yanayi za a tsawon shekaru ana sace mutane, kuma ga bidiyoyi na shafukan sada zumunta suna faruwa, kuma ana yaɗawa, a ce gwamnati bata sani ba. Idan ko ta ce bata sani ba, to me take mulka a tattare da mu? Menene matsayin mu a gurinta? Menene dalilin mulkan mu? Mun sani cewa ko da a hadisai, idan muka koma ɓangaren tarihin littattafai na magabatanmu, mun sani cewa shugabanni daban-daban sukan bi unguwa-unguwa a lokacin da suna mulki, sukan bi gari-gari a lokacin da suna mulki, domin su ji ya yanayin mulkin su yake, domin su ji ya yanayin tafi da mulkin su yake, suna ganin halin da talakawansu suke ciki a wancan lokacin. Idan kuwa a wancan lokacin sun ce mutane ba su da yawa, mutanen 'yan ƙalilan ne, to fa tabbas ya kamata a tsaya a yi tunani na ɓangaren cewa a yanzu me yasa ba za su yi amfani da wayoyin sada zumunta ba? Wayoyin sada zumunta kamar su me? Kamar yanda mu muke amfani da su, su dinga duba shafuka na sada zumunta daban-daban, a nan za su dinga ganin abubuwan da yake faruwa. Idan kuma hakan ba zai yi ba, me yasa ba za su dinga yawo local government local government, state state ba, kamar yadda suke a lokacin campaign, suna ganin matsatsalun abubuwan da yake faruwa? Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan abubuwan da suke faruwa.